Gidan rediyo ya dinga tsine ba ni da mutunci, na ci mata mutunci, na yi yadda ka san yana gurin aka. Shin wannan a matsayinsa na malamin addinin Musulunci ya yi adalci ko bai adalci? Da za mu tsaya a gaban Allah Subhanahu wa ta'ala, zai iya kare kansa? To irin wannan abin muke so mu roƙe ku don Allah da Annabi a daina shi. Sai da na je wajen ubangidansa na ce, to malam, ina so ka fahimta, ina girmama ku, ina ƙaunar ku, amma kaji, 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 kaji. Malam ya ce ba mu ji daɗi ba, kuma mun kira shi, mun yi masa faɗa, abubuwan da aka yi ba daidai ba ne. Ya kamata in ma yana so ya ji, ya baka hujja, ya zo ya kafa hujja, ya sami ka ce, to malam, ni dai dama da mata ku da kuke bayan Allah, kuke kamanta adalci, kuke magana da hujja, ba na son wani abu da zai zo a ce na yi muku laifi ko na ci mutuncin wani. Har yanzu yana nan bai daina ba. Ina fatan malam zai ja hankalinsa, saboda an ce karen bana maganin zomo bana. Ni ma ina cikin ku, kuma wallahi ba zan taɓa yin wani abu na rashin mutunci ba saboda darajar da walittaka da Allah ya ba. Amma kuma ba zan bari ni ma a ringa ci mana mutunci ba gaira ba dalili. Kuma dukkaninmu gwargwadon ilimin da Allah ya ba mu, kowa yana da shi. Kuma wataƙila ni ma da ban samu kujerar gwamna ba, ni ma na tafi magana ce ta wata 6 na gama, wataƙila da abin da zai yi. Muna gode muku ƙwarai da gaske. Muna yi muku addu'a. Ƙara muku lafiya. Muna tabbatar muku kamar yadda na ce, za mu riƙe ku tsakaninmu da Allah. Kuma mu farin cikin ku gaya mana gaskiya. Gaskiyar ma ba yabo ba, kuskure amma cikin mutunci. In Allah ya yarda, za a samu mu'amala da malaman jihar Kano wacce ba a taɓa samun ta tsakanin gwamnati da malamai a jihar Kano. Kuma ni duk ɗariƙa ta wuce, kamar yadda duk ɗariƙa ta wuce. Domin ni yanzu uba ne. Duk ɗariƙa ta wuce, kuma duk wanda ya zo zan rungume shi. Inda duk muka yi kuskure, ga wayoyi mu. In ana so a kama ga chief of staff, ga protocol, za mu ba da a zo a zauna a gaya mana gaskiya. Wallahi ma za ka zage ni a gabana, matuƙar gaskiya ka gaya tsakanina da kai sai Allah, ba za ka sani ba. Na san ƙauna ce, amma kar ka je bayan ido ka hau mumbari saboda kana son mutane su ga kai. Shi imani a nan yake. Ba a wa'azi ba ne, ba a fitowa ka hau ka ce na kai ba, a zuciya. Kuma Allah ya taimake mu, Kano 95 musulmai ne. Kuma al'ummar jihar Kano yadda suke son musulunci, suke bautawa, suke abubuwa hidima ga addinin Musulunci. Duk Najeriya babu inda malamai ke da martaba da kima irin jihar Kano. Allah taimake mu. Muna fatan an koma za a shiga addu'o'i. Allah ya zaunar da al'ummar jihar Kano lafiya. Allah ya inganta tattalin arzikinmu. Alƙawarurruka da muka ɗauka, Allah ya ba mu ikon aiwatar da su Kuma bisa riƙo na addinin Musulunci. Muna sane da abubuwa lalacewar masallatai, musamman na Juma'a. Muna sane da allowance. Ya kamata a dinga samar da allowances masu kyau yadda yake za a iya gudana. In Allah ya yarda, muna nan muna aiki. Kuma mun yi kwamishina na addinin Musulunci. Za mu yi masu ba da shawara na addinin Musulunci. Kuma za mu taɓa waɗannan ɗariƙun domin kowa ya san a ɗariƙarsa yana da mai ba da shawara wanda zai zo ya ba da shawara. Kuma ga irin su kwamishina ba da su. Ana tare, za a dinga neman shawararsu, za a dinga neman naku, za a dinga neman na al'umma. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
A jawabin mai gayya mai aiki, jagoranmu, mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya taɓa batutuwa muhimmai kuma ya fitar da saƙonni ga al'umma, musamman kuma jagororin waɗannan limamai da suke tare da mu a wannan rana. Abu na gaba shi ne ɗan ta'aliki da za a yi daga wasu daga cikin manyan baƙinmu da suke nan wurin. An ja hankali na saboda yanayin lokaci, za mu takaita ya zama to kowane wanda zai ta'aliki a cikin wayannan malamai masu daraja ya yi ta'aliki na minti 2 cikin yadda Allah, da fatan Allah zai mana jagora. Na farko akwai Imam Kabir Badamasi Ɗan Taura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma zaɓaɓɓen gwamna tare da mai girma mataimakinsa da kwamishinoni, manyan shekai, limamai, jama'a mai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu abin da za mu ce illa mu ƙara gode wa Allah, kuma mu ƙara taimaka a gwamna da addu'a, Allah ya taimaka masa. Allah ya ba shi ya zama ya yi adalci irin yadda ya kamata. Yi masa fatan kada daga cikin mutane bakwai wanda manzon Allah ke magana ranar alkiyama, wanda babu wata inuwa sai wannan inuwa. Mu kuma mu kasance dukkanin mu zama masu ƙara girmama shugabanni da kare musu mutunci. Manzon Allah ya ce duk wanda ya wulaƙanta shugaba, shi ma Allah zai wulaƙanta shi. Saboda haka shugabanni ana yi musu addu'a ya kamata a yi musu don a samu ci gaba, zai samu samu ƙarfi. A ƙarshe ya kamata kuma dukkanin mu zama masu addu'a, saboda halin da muke ciki a Kano, ba mu da wata mafita sai addu'a daga Allah, sai Allah, Allah ya tsere da mu, Allah ya mana maganin duk abin da ke damu. Allah ya taimaki gwamna, majalisar dokoki, Allah ya taimake su, su kawo duk abubuwa da ci gaba yadda Kano za ta ƙara bunƙasa.
Masha Allah. Mai jawabi na gaba, Sheikh Abdullah, Sheikh Abdulwahab Abdullahi shi ne zai jawabi, Imam Ahlus Sunna.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Babu shakka yau ranar farin ciki.
Ko ta irin shugabanni su mana bayani abubuwan da suke faruwa. Mai girman gwamna, gwamnati ba wanda zai fito na fito da gwamnati in ba Allah ba. Gwamnati, Allah ya ba gwamnati wani power da ƙarfi da iko Allah. Amma akwai wasu abubuwan da al'umma suna buƙatar su san shi. Gwamnati za ta yi abubuwan da ta ga dama, ba wani sai ta kare shi. Amma da ya sa kai sosan asalin Kano ne, ka san da malamai suke da daraja. In za a yi wani abu, a kira malamai manya, ɗan malami na ga Malam Khalifa, kira su da cewa ga abubuwan da na gano, wani shawara za ku bani a kan sha'anin Allah da manzansa ciki. Saboda Allah ya umarci manzo Allah wanda yake da wahayi, wanda ya ci alkalmi Lauhi Mahfuz, ce shawara. Aka yi shawara shi ka dogara da Allah. Ina ganin ba wani bakari da dan halan da in malam ya zo ranar mu ya ce kaga an faɗa ma ga abin da aka yi, ya ba a sake su. To amma ka ga wannan magana ko yanzu duk wanda zai magana ya shi ya tsaya ya ina ka tsaya. Amma na ji a bayanan da ka yi, abin da muke gudu mun ga kai kuma baka goyi bayan sa ba, wani bai goyi sa ba, shi ne yaran masu sata abinci. Ka a yarda a baya. Amma abin da muke yi, duk wanda ya shiga ciki yanzu ya shi. Bayanin ka yi abu ne da ya komai ba dalili mai hankali kawai shi ya cikin wannan magana. Amma yaran nan da suke ɗaukar roji mutane, yadda shigowar ka yanzu duk abin da ka faɗa shi ka kiki na shi Allah kamar za ka yi kuka, wani kawai zai cuce ka da abin da ka yi, abin da ka yi shi ne muke kuka. Allah ba ya son zalunci. Wanda yaran na taka masu birki ba mai girma ko sai faɗa ce waɗannan yaran da ma an hana su shan ƙwaya, an hana su, an masa kaza kafin su a dawo wannan abu kara kuskura a yarda da su matakin da ya masu. Allah ya maku albarka, Allah ya taimake ku, amma muna buƙatar shawarwari saboda kada suka hana abu mutum shi kana da ilimin sa. Allah ya ƙarfafa ka, Allah ya sa ka cika da imani da abin da kake da sauran yan uwa baki ɗaya. Amma dan Allah ne ba da shawara shi zai sa ba za ka samu zai maka shi ba. Allah ya sa mu dace.
Masha Allah. To ai akwai tsari, bari mu zo kan tsarin sai mu insha Allah. Na gaba shine wato Halifan Kadiriya Sheikh Garibullah Sheikh Nasir Kabara. Akramakallah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, mai girma mataimakinsa Alhaji Aminu Abdulsalam, mai girma shugaban ma'aikata na wannan fada ta gwamnatin jihar Kano, Alhaji Shehu Sagagi, masu girma manyan shehunai, limamai, 'yan uwa mahalarta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba shakka wannan Rana ce ta tarihi wadda wato ta faranta mana matuƙa da gaske, domin wannan haɗuwa ta mu a karon farko ta nuna irin yadda shi mai girma gwamna ya baiwa lamarin addini muhimmanci a cikin tunaninsa, cewa a zauna don a tattauna, a duba al'amura, kuma a samu fahimtar da juna a cikinsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya haska mana hasken da muka riƙe shi, ba za mu samu saɓani a cikin komai ba. Yadda yake gaya mana cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. To ta'arafu ɗin nan wato babban jigo ne wajen tabbatar da zaman lafiyar al'umma da kuma ci gaban zamantakewar su a cikin farin ciki. Ko yaya muddin ana nesa nesa da juna, to shi ne samu shiga, amma muddin ana kusa da juna, ana samun fahimtar juna, to babu shakka za a kawar da dukkanin wani abu da zai kawo saɓani na fahimta, wanda wannan zai tabbatar da zaman lafiya al'umma da ci gaban su. Saboda haka ina tabbatarwa da mai girma gwamnan jihar Kano, kamar yadda ya yi bayani, cewa mu ma ƙofar tana buɗe bisa gabatar da shawarwari na alkhairi wanda za su tabbatar da ci gaban wannan al'umma ta mu ta Kano da ci gaban wannan gwamnati da zaman lafiya a cikin jihar Kano in Allah ya yarda. Shugabanci abu ne mai nauyi, abu ne mai haɗari da gaske. Abin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkanin ku makiyaya ne, kuma kowannen ku da kai da kake shugabanci da ku da ake shugabanta, akwai ran da Allah sai ya zo da kowa tsakanin shi da shi. Ba mai tarjama tsakani, ba mai tafuka tsakani. Duk abin da kai wanda Allah ke buƙatar ya tambaye ka, kai shugaban da ku da ake shugabanta, Allah sai ya tambaye kowa. Kuma kowa shi ya san sai da yawa Ubangiji. Saboda haka shugabanci ko da na cikin gidanka aka barka shi ba ƙaramin nauyi ba ne. Balantana shugabanci na jiha irin jihar Kano wanda ke kusa da al'umma sama da mutum miliyan 20. Wannan ba ƙaramin abu ne. A fahimta ta, duk yadda mutum ya kai ga tunani da hange da kafa kafa, to sai an taimaka masa da addu'a. Saboda haka ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku ikon riƙe wannan amana da kuma ba ku ikon gudanar da ita a cikin sauƙi, mu kuma ya ba mu ikon ba da shawarwari na gari. Idan muka samu wannan, ina ganin shi da Allah za a yi komai lafiya kuma a gama shi lafiya. Muna ƙara godiya ƙwarai da gaske da wannan zama wanda ya haskaka al'amura, ya kuma sa mun fahimci abubuwa waɗanda wakila in ba da wannan ta'arufin da tattauna ba, ba za mu yi su ba. Muna fatan yadda aka shiga lafiya, Allah ya sa a yi lafiya kuma a gama lafiya cikin nasara. Allah ya tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a jihar Kano da kuma dukkan jihohin Najeriya baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Sai kuma insha Allah Sheikh Shehu Mai Hula shi ma zai ɗan yi ta'aliki na minti 5 kamar yadda aka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mai girma shugaban gwamnan jihar Kano, da girma mataimakin gwamna, da girma shugaban ma'aikatan gidan gwamnati da dukkan sauran shugabanni, a gurguje muna godiya ga yi ga irin waɗannan ayyuka dama da kyautata muka zato. Wannan aikin da aka gaya mana irin abin da yake ƙarƙashinsa, to babu shakka mai girma gwamna, wannan aiki muna ƙarfafa maka gwiwa. In dai abu aka fito shi aka ce dan Allah za a yi shi, to Allah ya tare da kai. Saboda wannan aiki a waye gari a wurin da ake ibada a kan da fara giya da wurin koyi ɗan ta'adda, da kuma cewa waɗansu mutane waɗanda suke ba mutanen mu musulmi ba su ne suke da kashi 60. Na tabbata dole ne wannan wuri a yau zai kuma da wani sabon tunani da abin da yake zato, ko kuma a ƙara masa cewa aikin da gwamnati ke yi akan daidai yake. Saboda kuma na ƙara kamar yadda mai girma a yi ƙoƙari ya faɗa, ba abin da zan yi wa wannan wurin sai addu'a. Kamar yadda dai ga mahajjata ga kuma limamai, ya zama cewa a ɗauki nauyi domin cin nasara ta cin nasara mu ci. In sun ci nasara, mun ci nasara. Saboda muna fatan a ci gaba da musu addu'a. Wannan kudurce-kudurce da aka sa, musamman nuna yardarsa da Allah, a ce daga inda aka rantsar da shi ba inda zai sai makabarta, to ya nuna cewa wannan Allah ya sa a gabansa. Wannan babu shakka wanda yake irin wannan tunani aka dawo masa da addu'a, to Kano za ta ci gaba, za ta kai inda duk ba a zaton za ta je, za ta je sama da inda ake zato. Domin wanda yake da Allah zuciyarsa, to Allah ma ya tare da shi. Muna fatan Allah ya muku jagoranci, Allah ya ba da nasara dukkan waɗannan ayyuka, musamman abin da aka kula da sha'anin addini. Babu shakka Allah ya shiga cikin lamarin da naku mai kyau, kuma Allah ya ba ka nasara ciki. Mataimaka ka kuma Allah ya zaɓa maka mutanen kirki waɗanda ka zaɓo da yanzu sun taimaka maka a cikin gudanar da waɗannan ayyuka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah. Sheikh Sayyidi Bashir Tijjani shi ma zai yi ɗan sharhi insha Allah.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Sayyidina Maulana Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Girma zaɓaɓɓen gwamna, girma mataimakin zaɓaɓɓen gwamna, sauran dukkan manyan gwamnati, manyan shehunai da limamai, da duk 'yan almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A duk kusan malamai sun riga sun yi bayanai, amma ina ganin abin da ya wajaba a kan kamar yadda yanzu shehi ya faɗa ko duk yawanci wanda suka yi bayani sun faɗa, shi ne taimakawa wato waɗannan bayan Allah da addu'a. Domin zaman lafiyar su zaman lafiyar mu ne, don su ne jagorori. Kuma mai girma gwamna, muna kyautata maka zato akan abubuwan da ka faɗa, domin kuma yadda manzo Allah yake cewa khaslatan laysa fawqahuma shay'un min alkhairi, husnul zanni billahi wa husnul zanni bi ibadillahi. Abu biyu ba abin da ya fi musu, ba abin da ya fi shi kyau ga ɗan adam: kyautatawa Allah zato da kyautatawa bayan Allah zato. Muna maka kyakkyawan zato, to Allah ya sa mu same ka da wannan kyakkyawan zaton da muke maka. Sannan a cikin maganganun da mai girma gwamna yi akan maganar taimakawa ilimi, ina fata za a ba wa makarantun da suka shafi addinin musulunci su ma a ba su muhimmanci na musamman. Saboda bisa gaskiya makarantun da suka shafi larabci da karantar da islamiyya da Ƙur'ani gaskiya suna buƙatar agaji, domin tun da aka samu wato wani girgiza haka, makarantun nan suna cikin wahala. Ina fata za a kalle su, za a duba su. Kuma mai girma gwamna, muna yi maka addu'a Allah ya baka wazirai na gari. Domin hadisi ne na Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, tana cewa man arada Allah, za arada Allah bil amir khairan ja'ala lahu wazira sidqin. Idan Allah yana nufin alheri da shugaba, sai ya bashi waziri na gaskiya. In ya tashi aikin alheri ya taimake shi, in zai yi saɓanin alheri kuma ya nusar da shi. To haka na akasi, idan baya nufin sa da alheri sai ya sa masa mummunan waziri wanda in zai alheri ba zai taimaka masa, in kuma zai yi wato akasi kuma ya taimaka masa. Saboda yanzu kusan wannan lokacin wato mai girma gwamna yana cikin wato lokaci mai cikin wahala. Wato yana daga cikin abin da nake ganin mai girma tsohon gwamna Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ci nasara a Da na fahimta cewa baya yarda da tsegumi-tsegumi, komai sai ya tabbatar da me yake, me gaskiyarsa. To duk shugaba ko baya rasa irin waɗannan. To Allah ya sa duk abin da ya zo ka tauna shi, ka hange shi, sannan ka yi hukunci a kansa. Allah ya taimake mu, Allah wato kare mu jagora, Allah ya sa a yi lafiya, a gama lafiya, a samu nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وألسنهم على وتتعلم وولينا في الجيل أحمد ثانيا، فأحمد فرد جوهر الذي قسم.
Mai jawabi na gaba kuma Sheikh Musa Kasimi, Sheikh Nasir Kabara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, mai girma zaɓaɓɓen mataimakin gwamnan jihar Kano, mai girma shugaban ma'aikata na gidan gwamnatin jihar Kano, da sauran tawagar mai girma gwamna, musamman ɗan majalisa ta, ɗan majalisar birni. Assalamu alaikum sauran shehunai, hafizai, limamai da ‘yan uwana khadiman ma'aikin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka abu ne mai ban takaici kuma mai tsoratarwa irin yadda lamarin wasosan filaye ya zama a jihar Kano. Abu ya tashi ma daga wasosan fili, abu ya koma wasosan ma'aikatu na gwamnatin jiha. Uwa uba ma mabautar Allah ba ta tsira ba, masallacin idi, masallacin waje, masallacin juma'a na waje, kai hatta makabarta. Mu wayi gari a wannan jiha wacce take ɗauke da tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a ce yau a Kano za a samu gurɓataccen jagoranci da zai iya zuwa saboda ke ƙasa rashin imani a karkasa makabarta, a yanka wasu 'yan lele, a gina wurin neman kuɗi a kan kaburburan musulmi da suka mace. A zo a makarantu, abin takaici, abin mamaki, irin yadda muke ji a bakin shugabannin gwamnatin jihar Kano da sauran masu bayanai. Amma a kwanakin nan da nake bibiyar social media, sai nake ganin wasu hotuna da ake tutturowa, makarantar waje kaza, makarantar waje kaza, makarantar waje kaza, inda za ka gashi ƙara hoto, ga ajin yara, ga tagoginsu, an tashi gini a gaban tagogi, an wasu makaranta, an datsa, an ba wa wani. To wannan abin takaici, abin kuma duk mai hankali mai kishin jihar Kano ne ya baƙin cikin irin wannan watanda da.
aka zo aka yi wa jihar Kano. Amma alhamdulillah, muna gode wa Allah da Allah ya kawo mana wannan ɗauki, ya kawo mana wannan tagomashi. Allah ya ba mu salihar gwamnati, gwamnati ta masu hankali, gwamnati ta masu mutunci, waɗanda suka san mutunci, gwamnati ta masu daraja, waɗanda suka san daraja. Muna gode wa Allah akan haka, kuma ba za mu gushe ba, muna ɗaga tafuka, muna roƙa muku Allah. Burin Allah ya riƙo da hannuwanku, Allah ya haska muku abin da duk zai zama maslaha ga al'ummar wannan jiha, Allah ya haska muku shi. Abin da duk zai zama matsala a tare da al'umma, Allah ya haska muku shi, ku kauce masa. Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ni babban fata na, babban burina, ce wannan zaɓaɓɓen gwamna namu ya zo ya yi jagoranci a wannan jiha ta mai albarka, ya yi gwamnati wacce a duk faɗin Najeriya za a dinga nuna ta da yatsa, ana saba misali da ita akan nagarta, akan tsantseni, akan riƙe amanar al'umma, akan tausaya wa talakawa da kullo da hanyoyi wanda talaka zai samu sassauci, ya samu rangwame a cikin irin wannan kuncin rayuwa da muka waye gari muka tsinci kanmu a cikinsa, wanda na babu gaira babu dalili ne. Ƙasar mu ba ta tsiyace ba, ƙasar mu ba ta talauce ba, ƙasa ce mai arziki. Jarabtar mu aka yi da bayan shi mahandama da suke wasashe dukiyar al'umma, su arzuta kansu, su tsiyata al'ummarsu. Wani ita ce babbar musibar da aka jarabce mu ita. Muna fata Injiniya Abba Kabir ya yi gwamnati da za a saba misali da ita a wajen yaƙi da cin hanci da rashawa, tsare amanar al'umma, da tsare gaskiya da kamanta ta, da kuma tausayawa talakawa. Allah kuma ya sa a yi lafiya a gama lafiya, ya zama Kano ya zama ita za ta haskaka Najeriya baki ɗaya. Abinda daga can ƙololuwan Najeriya ya gagaru kundila, Allah ya sa daga irin kyakkyawar gwamnati wacce Allah ya ba mu a gwamnatin jihar Kano, Allah ya ba ta cikakkiyar nasara, ta koya wa Najeriya baki ɗaya za a yaƙi talauci, ta koya wa Najeriya baki ɗaya za a yaƙi cin hanci da rashawa, ta koya wa Najeriya baki ɗaya za a ji ƙan talaka, a tausasa masa, a rangwanta masa a rayuwarsa. اللهم أصلح الإمام والأمة والراعية والرعية وألف بين قلوبهم في الخيرات وارفع شر بعضهم عن بعض. صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه.
Sheikh Gwani Imam Salihi Turaki.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, mai girma gwamna da mai girma mataimakin gwamna da kuma dukkan sauran waɗanda suke da mukamai da manyan malamai da limamai da Da kuma Huffazul Qur'an, ina yi ku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko shakka babu, daga bayani da mai girma gwamna ya yi, wanda mai girma mataimakin gwamna shi ya fara yin bayani, sannan kuma mai girma gwamna ya yi nasa bayani. Kusan duk wanda ya saurari wannan bayanai nasu da abubuwan da suka faɗa, babu shakka an ƙara masa ilimi a cikin tafiyar da wannan gwamnati. Don idan da mutum maganganu yake ji a rediyo, kowa yana faɗa abin da ya ga dama, to alhamdulillah, mun zo mun ji bayani daga bakin mai ita. Ko shakka babu, mai girma gwamna da mai girma mataimakin gwamna, Allah ya zaɓo ku, sannan kuma jama'a suka zaɓe ku. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin ikonsa da girmansa da hikimarsa ya tabbatar da cewa za ku iya abin da zai dora mu, kuma Allah zai taimake ku. Mu da muke cikin Kano, babu shakka mun ga irin ci bayan da Kano State ta samu, wanda duk yake cikin wannan gari namu a tafiyar da mutane ma ya san Kano ta ci baya, don ba haka ya kamata mutanen su tafi ba. An yi gwamnati, an sa mutane a hanya ɗoɗar, an tarbiyyantar da su, an ba su tarbiyya, kuma aka dinga gwamnatin da ta zama akwai tarbiyya a cikinta. To juyi juyi sai gwamnati kuma ta zo wacce aka yi ta yin gwamnatin wanda a ƙarshe kowa ya san ana tafiyar da gwamnati ne babu tsari, babu tarbiyya. To Allah, su mutane bayan Allah ne, shi kuma kullum Ubangiji bayan sai yake kishi. Da haka sai ya kawo wannan gwamna yanzu wanda muke sa rai in Allah ya yarda Allah zai dafa masa, Allah zai zama gatansa, kuma Allah zai nufe su su ɗora gwamnatin nan akan abin da ya daidaita insha Allah. Don haka babu abin da wannan gwamnati take buƙata illa addu'a. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa da Annabi Muhammad, "Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum." Ana gaya wa manzon Allah, kuma ana cewa manzon Allah ya gaya mana, a san fa ba abin da Allah mu kanmu Allah bai kula da mu ba, ba da roƙonsa da muke ba. To lallai mu dage da yi wa wannan gwamnati addu'a. Ba zance ba ne, ba bayani ba ne kan san gwamnati, a'a, ka dage ka yi wa gwamna da mataimakin gwamna da dukkan wanda za a samu makamai, kwamishinoni da dukkan wanda zai zo da makami, ya zama cewar Allah Maɗaukakin Sarki ya zama gatansu. Sun yi abu wanda yake daidai kuma Allah ya ɗora su a kan daidai. Don tafiyar da daidai dama sai Allah, kuma sai ya yarda wani zai tafiyar da daidai. To muna roƙon Allah, Allah ya musu jagora, ya shige musu gaba, ya zama gatansu, ya haska musu kuma irin abin da za su yi ya zama daidai. Allah ya riko da hannunsu, Allah ya shige musu gaba. Duk abin da zai zo na kuskure kuma, Ubangiji Allah ya kiyaye su. Alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda duk zai zama ya taimake su akan tafiyar da wannan gwamnati, to Allah ya kawo musu nagari. Allah ya kawo musu nagari da zai ba
Zan kira ga Dr. Muhammad Tahir Adamu ya rufe mana taro da addu'a. Baba Possible, Baba Possible, tunda mai girma gwamna ya canja masa suna.
Your Excellency, ina neman alfarma da yau. Ni ba malami ba ne. Idan an tara malamai, ni ɗan siyasa ne, na sani. Mataimakin ka ya sani. Shugaban jam'iyya ne yanzu ya sani. Ana rufe ƙofa da ni, ya za a ci zaɓe, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, waje kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, kuma ɗan jami'a ne. Don haka an tara malamai irin waɗannan manya-manya, to a daina sana cikin harkarsu. A ƙyale ni ina waje ɗaya in taimaka a abin da ya shafi gwamnati da gwamnati da gwamnati. An zo ƙara Allah ƙara Rasulullahi, a sa mutanen ƙara Allah ƙara Rasulullahi. Amma yanzu na karɓi umarni, na yadda zan yi addu'a, amma ina neman wani alfarma daga yau har gwamnatin nan bayan shekara 8 da fita mataimakin bai karɓa, mai shekara 8 kuma shugaban jam'iyya ya dawo ya karɓa, a ta takwas takwas kuma muna da rai ko ba mu da rai. Muna godiya da abin da aka yi, kuma na gode da aka kira wani. Da girma gwamna ya sa na farko dai mataimakinsa ya kira ni mutum da mutum, kaga an girmama ni. Sannan ya sa chief of staff ya ce a gaya min zo. Amma taro ne na malamai, sai ni shiru iko ne a nan taron malamai. To amma ne tunda umarni ne na haka, kuma na ji abubuwa na ƙaru da abubuwan da ban ma sani ba. Allah ya wannan gwamnati jagora, shi mai girma gwamna da abin da ya taho da shi da shi shugabanmu can babban bango, Allah ya riko da hannunsa. Sannan wanda aka zaɓa shi kuma aka ba dama a tsarin mulki ya gudanar da gwamnati da shi da mataimakinsa, Allah ya riko da hannunsa. Allah ya sa jihar nan ta bunƙasa, Allah ya dawo da arzikin, Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya sa wannan gwamnati ta yi abin da za a ce madalla. Duk wani cikas da za su haɗu da shi a hanya, Allah ya katange, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya ba mu dawo da arzikin damuna, Allah ya sa ta samu albarka, Allah kuma mana albarka. Malaman mu kuma Allah ya haɗa kawunan su, Allah ya sa su ba da shawara, shawara wacce take da daidai, ba wacce take a za a amfani da ita in Allah ya. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tanalu bihi ar-raga'ib wa husn al-hawatim wa yastasqa al-ghamam bi wajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillah.
Masha Allah, kafin taken Najeriya akwai sauran sanarwa kamar haka. A manyan da suke a gaban tebur za su raka mai girma gwamna sama domin ganawa. Sannan malaman da suke a nan za a je a yi sallah a masallaci a dawo an tanaji abincin za a kawo a nan domin a ci. Sannan muna ƙara da haƙuri, akwai Sheikh Sukari Sarga wanda mun so ya magana amma saboda lokaci Allah bai ba da dama ba. Akwai Sheikh An Ali Abba, shi ma haka muna neman abubuwa saboda lokaci. Akwai fom da aka bayar na sa hannu, muna sa ran kowa ya sa hannu a nan domin za mu yi amfani da shi. Taken Najeriya.